Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 40. Ƙarfe 9:30 na dare na kira nambar Jalal. Ba zan iya bacci ba tare da na ji muryarsa ba. Na masa kira har biyu bai ɗauka ba. Na rungume filo ina kallon ceiling. After like 15 minutes sai ga kiransa. Kafin na ce zan ja masa aji, tuni hannuna ya danna accept. "Sorry amaryata, yanzu na shigo hotel ɗin da zan sauka," ya faɗa tun ma kafin na masa ƙorafin rashin kirana da kuma ɗaukar wayata da bai yi ba. "Ya hanya? Fatan ka isa lafiya," na faɗa ciki-ciki ina wasa da button ɗin rigana. Ba rigar jiya ba ce, amma yanzu da nake taɓa button ɗin sai nake imagining yadda Jalal ya cire buttons ɗin jiya ɗaya bayan ɗaya. Ya tambaye ni ko an kawo min abubuwan da nake buƙata, na ce masa eh an kawo, har da abubuwan da ban lissafta ba. Godiya na fara masa, ya basar, ya fara tambaya ta ko na yi missing ɗinsa. Of course na yi missing ɗinsa. Da tunaninsa fa na wuni yau. Yanzu ma saboda kewarsa na ƙi kwana a ɗakina na dawo ɗakinsa. Na tambaye shi ina so gobe na je na gaishe da Hajiya, sai ya fara min dariya. Wai dan zan je gidan Hajiya ai ba sai na tambaye shi ba. To ma idan baturiyarsa haka take masa duk inda za ta je gatsau take tafiya ba tare da ta tambaye shi ba. Ni dai na san darajar tambayar miji kafin a fita. "To ai sai da izininka zan fita," na faɗa don ya san addini ne ya halarta hakan. Ya ɗan yi shiru sai kuma na ji ya ce, "In dai wajen Hajiya ne na yarje miki, za ki iya zuwa duk sadda kika ga dama." "Na gode," na furta a hankali. Sai kuma na tuno maganar makaranta, na ce masa Monday ina son shiga school na kai assignment sannan na ga supervisor ɗina. School, asibiti, your restaurant and any emergency za ki iya fita. I am not caging you, sunshine. To ai addini ne ya ce a tambayi miji kafin a fita, ko ba haka ba? Murmushi ya fara, sautin murmushinsa ya fara evoking wani sabon feelings a jikina. I wish yana kusa da ni. Na san ba za ki je inda bai kamata ki je ba, and I know duk inda kika je za ki mutunta ni, ki mutunta kanki. Wannan kaɗai ya wadatar. Mm fa, kada na ce maka zan je gidanmu na yi sati ɗaya ka ce baka yarda ba. Idan tare za mu je ai ba matsala. Dariya na fara, shi ma yi dariyar. Kai, ina son Jalal. I am so in love with him. Mun ɗan yi hira kaɗan kafin muka yi sallama don ya ce zai yi wanka, har da cewa da ina nan sai in masa. Ai tuni na ce masa sai an jima, bacci nake ji. Wato. Washe gari da safe na kira class rep ɗinmu na ce don Allah ya turo min questions ɗin assignment ɗin da aka bayar. Ya ce min akwai a group, na ce ban gani ba, ya ce zai turo mini. Idan na ga zan iya assignment ɗin da kaina sai na yi, idan na ga kuma zai bani wahala to sai na kira wani Faisal ɗan ajinmu da yake da cafe in tura masa kuɗi ya min kawai. Wajen ƙarfe 11 na safe sai na kulle gida na wuce gidan Hajiya. Ai tun da maƙota muke ta dinga ganina kenan duk sadda Jalal ya yi tafiya. Ai kuwa ta ji daɗin ganina, ta tisa ni a gaba wai in mata ɗan wake, sha'awar ɗan wake take. Na shiga kicin na haɗa mata na kawo, tare muka ci a dining. Da Junior ya dawo daga islamiyyar safe saboda weekend ne, sai na ƙoƙarin jan yaron a jikina. Amma sai na ga kamar yaron baya so na. Sama-sama yake amsa duk maganar da nake masa. Hajiya ta ce kar in damu, a hankali zai sake da ni. Wai lokacin da aka dawo da shi Najeriya haka yake, baya son magana da kowa, baya son shiga mutane. Daga babansa da Hajiya sai Janan su kaɗai yake yi wa magana. A hankali kuma ya fara sakewa har ya yi abokai a family house da kuma school. Ban ga Hajiya Janan a gidan ba, wai ta tafi Abuja, na ce a dawo lafiya. Haka na wuni a gidan Hajiya har bayan la'asar. Da muka idar da sallar la'asar a ɗakinta sai ta tambaye ni maganar restaurant. Na ce mata dama da an buɗe plaza za a buɗe wajen na fara aiki. Za ki iya haɗa aiki da karatunki da kuma kula da gida? Na sunkuyar da kaina ƙasa na ce mata zan iya. It's not easy Ziyada, ba zan ɓoye miki ba. Haɗa duka ukun zai baki wahala. Lokacin da muke London, duk da ina da mai aiki, duk da ina da manyan yara, riƙon gidana ya bani wahala sosai. Allah dai ya zuba wa marigayi haƙuri ne, da tuni ya hana ni fita aiki. Ta fara bani shawarar shi business kowane iri ne dole ka gina shi yadda ko baka wajen zai ci gaba da tafiya. Ta ce mini idan gidan girki ya zama stable ya fara tafiya sosai, To na tabbatar na training kitchen staffs ɗina ta yadda ba sai na je restaurant ɗin ba, za su iya girka komai exactly kamar yadda nake. Na ce mata insha Allahu zan yi hakan. To, Allah ya taimaka ya kuma ba da nasara. Na amsa da amin. Ƙarfe 5 na mata sallama na wuce gidana. Da na je sai na kira kaka muka gaisa. Ina missing ɗinta sosai. Idan na cika wata ɗaya da aure zan tambayi Jalal ya bar ni na je gida gaisuwa. Na je na ga 'yar tsohuwata. Na san ba ƙaramin kaɗaici ba ne zai dame ta. Akwai mutane a gidan, akwai yara da yawa a gidan, amma ni Ziyada, ni ce komai nata. Because we've got each other, shi yasa kullum daga Islamiyya sai ɓangaren ta, sai da dalili take shiga ɓangaren sauran matan gidan. I miss kaka Allah. Ni gashi missing ɗin har ya min yawa, ga kewar Jalal, ga kewar kaka. Ranar Sunday ma sai da na shiga wajen Hajiya, ina wajen ma Agnes ta kira ni, wai ita da Jide za su zo su mini barka. Na ce musu sai sun zo. A gidan Hajiyar suka same ni don babu amfanin kai su gidana tunda duk ɗaya ne. Free nake a gidan Hajiya, babu takuri. Mun ɗan jima da su muna ta hiran grand opening da za a yi na plaza da kuma restaurant ɗina Gidan Girki. Sai a lokacin nake ji wai ashe saboda tallan da suka fara ɗaurawa na content ɗin da muka ɗauka kwanaki, pages ɗin Gidan Girki a social media ya tafi viral. Ni ma account ɗina na Chef Z kullum ƙaruwa yake. Mutane suna shigowa page ɗina ne saboda gulma. Ni kuma har yanzu na ƙi ɗaura komai akan aurena ko Gidan Girki. Aurena dai ban shirya nuna wa duniya ba, amma Gidan Girki kam zan fara tallata shi da zaran an buɗe shi. Bayan su Agnes sun tafi, sai ni ma na yi wa Hajiya sallama, na ce zan wuce gida. Monday da safe na shiga school muka yi lectures biyu. Wajen ƙarfe 12 muka haɗa kai da sauran waɗanda muke ƙarƙashin supervisor ɗaya muka tafi ofis ɗinsa. Tun da na shigo class ɗin da Fati ta ganni sai ta fara wani nan nan da ni har da cewa leshin da na saka ya mata kyau. Gashi ita ciki ya mayar da ita ƙazama, kamar ma idan za ta zo aji hijab kawai take zirawa ta taho. ‘Yan ajinmu da ba su zo bikina ba sai wani cewa suke aure ya karɓe ni, na yi kyau. Munafukai. Na tura musu IV ɗin walima a group amma bai fi su uku na gani a wajen waliman ba. A maza ne ma mutane kusan biyar suka ce mini sun halarci ɗaurin aurena. Wani kawuwa har da nuna min hotonsa tare da mijina Jalal. Wai yana kamun ƙafa da ni, yana so ya yi service ɗinsa a JK Group. Matan ajin namu da suke ta wani "oh" ɗin banza, diramar da aka yi a social media akan aurena ya sa suke neman gulma a bakina. Ai na yi hankali da mutane. Ko Fati da muke bestie bestie a da ba zan ba ta labarin aurena ba, balle kuma su da dama haɗuwar aji ne rabuwar gate. Ban bar school ba sai ƙarfe 3 da direban Jalal ya zo ɗauka ta. Supervisor ɗinmu wai suna meeting sai ƙarfe 2 ya samu ganin mu. Da ke ni ce latest amarya, ni ya fara gani. Alfarmar aure sai bai mun faɗa ba don chapter 1 ɗin da na kai masa bai yi kyau ba. A hankali ya min bayanin yadda zan gyara, na masa godiya na fita. Kai, aure rahama ne. JK. Ranar Laraba, Jalal suka yi meeting na ƙarshe a Lagos. Ba su fito da wuri ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma. Yana confirming akwai jirgin Lagos to Abuja ƙarfe 7 na yamma ya wuce masaukinsa ya ɗau jakarsa ya kira Uber ya kai shi airport. Ba don za su shiga Abuja da dare ba, da a daren zai wuce Zaria ya je ya ga sunshine ɗinsa. Ya san idan ya yi hakan Hajiya za ta yi masa faɗa. Tun accident ɗin Jamal duk lokacin da zai yi tafiya za ka ga hankalinta ya tashi. Ba ta taɓa samun natsuwa har sai ya isa inda zai je. Wata rana da ya shigo Zaria kusan ƙarfe 1n dare haka ta dinga masifa wai me yasa zai yi tafiyar dare, ita ba ta so. A gidan Uncle Idris ya sauka, da ya isa kuwa sai ya tarar da Janan a gidan, satinta guda ma a wajen. Lokacin da ta biyo shi ɗakin da ya sauka sai yake mata masifar wasa da aikinta da take yi. Ko a jikinta wai ta zo sun yi celebrating birthday Sauda ne sai kuma ta tsaya hutawa. Sallar magariba da isha yake sanyi Janan ta tsare shi da maganar Cassandra. Wannan ya sa shi fasa shiga banɗaki yin alwala. Yaya, I have a feeling Cassandra ta san ka yi aure. Ka san na faɗa maka ta kira ni wai she suspects you are cheating on her. Me kika ce mata? Ce mata na yi ƙarya ne, you're not cheating on her. Ba wata mace a rayuwarka. Ba gaskiya kamar bata yarda da ni ba. I don't know ko wani ya faɗa mata ka yi aure ne or something. Kar ki damu. Cassandra da na sani idan ta ji labarin na yi aure ba za ta zauna a London ba. She'll book the fastest flight to Nigeria. Janan ta ce, "Okay, tunda ka ce haka shi kenan. Dama shi yasa na ce idan ka dawo zan maka maganar." Juyawa ya ce bari in yi sallah.
Yauwa, yaya, gobe kai za ka kai mu Zaria ko? Ni kuma tare muka zo ne? I mean, kaga tunda da mota ta na zo, sai ka sa direba ya kai min ita Zaria, kai kuma sai ka tuƙa mu a naka. Get out, ni direban ki ne? Ya wuce banɗaki ya bar Janan tana dariya. Z. Idan na ce muku daren ranar Laraba ban yi bacci ba, na san za ku ce saboda me? Well, it's obvious ai, ina ɗokin dawowar Jalal, my J, mijina. Tunda muka yi waya jiya da dare ya ce min yana gidan uncle ɗinsa a Abuja, sai na ji na ƙagu ya dawo. Da na zo kwanciya haka na rinƙa juyi ni kaɗai a gado. Da na rufe ido kaɗan sai tunani kala-kala su cika min kai. Ƙwaƙwalwata ya ƙi yin shutdown, sai aikin ayyano min abubuwa masu daɗi yake. Yau da sassafe da na kira shi don na ji yaushe za su taso hanya, sai yake ce mini wai yana jiran Janan ne, wai tare za su taho, tana ɓata masa lokaci. Na ce Allah sarki, na masa addu'ar Allah ya kawo su lafiya. Jiya Laraba wuni ne ina prepping abinci, na yi miyar egusi, miyan sauce da base ɗin miyar ganye, saboda duk sanda zan yi miyar ganyen kawai zan zuba a cikin sauce ɗin. Stew ɗin da na yi ma kala biyu ne, akwai mai kifi akwai mai nama. Mai naman da manja na yi shi, sai kuma na prepping dankali, na fere su na saka a freezer. Idan na tashi amfani da su kawai soyawa zan yi. A yammacin ranar kuma na wuce salon, dama na booking appointment a wani salon da Hajiya ta recommending mini, wai nan Janan ke zuwa. Na je aka min gyaran kai da ƙananan kitso. Ba zan juri barin gashina babu kitso ba. I mean, obviously kun san idan muka fara honeymoon zan fara jigilar zuba ruwa a kaina. Kuma kun san mu masu natural gashi da cika ɗin nan, da ka zuba masa ruwa sai ya danƙare ya dawo afro. One moment gashinka a cike gwanin sha'awa, the next moment gashinka ya zama wani abu daban. Kitson ya yi kyau sosai kuma ruwa zai shiga ciki easily, sannan ba zai yi wahalar bushewa ba ko da ba sau ɗaya zan yi wankan ba. I mean, an ce akwai masu wanka biyu uku a rana. Ban sani ba ko gaskiya ne. Yanzu dai zan lura na ga iya gudun ruwan Jalal kafin na san sau nawa a rana ruwa zai taɓa kaina. Ƙarfe 7 na safe bayan na gama waya da Jalal sai na wuce kicin don na shirya wa mijina abinci mai daɗi. Shekaran jiya da na leƙa gidan Hajiya na tambayi Hassana wani abinci Jalal ya fi so. Ta lissafo mini abubuwan da ta lura yana ci sosai idan aka yi. A hankali na san idan zama ya zama ni da kaina zan gano abubuwan da ya fi so. Da ke na riga na harhaɗa komai tun jiya, aikin zai min sauƙi. Dama zan masa jollof rice da coconut rice ne. Mijin nawa an ce ya fi son rice dishes ko pasta a kan tuwo. Wai yana cin tuwon semo da tuwon shinkafa amma bai dame shi ba. Da na gama da shinkafa sai na soya chips da plantain, na grilling kifi, akwai pepper chicken da na yi jiya, duka idan na tashi serving zan haɗa masa da shi. Anything for my husband. Tunda aurenmu ya tashi daga deal, kun ga ai sai na nuna masa amfanin auren chef da ta iya girki. Har pepper soup ɗin kayan ciki na yi jiya yana freezer, idan yana buƙata sai in warming masa. Ƙarfe 9 na safe ina kicin ina girki wayata ta fara ringing. Sunan da na gani ya sa ni ɗaukan kiran da murmushi a fuskata. Ni da nake jira in ji ya ce min sun kusa shigowa Zaria, sai ya ce min wai yanzu suka hau hanya, Janan ta dage wai shi zai yi driving. Na tambaye shi direban sa fa, wai ya wuce da motar Janan tun ɗazu. Ni dai ban ji daɗin hakan ba. Wannan Janan ɗin za ta sa mijina ya sha wahalar tuƙi bayan ya kwaso gajiya daga tafiyar da ya yi. Na yi musu addu'ar a dawo lafiya. Burina su iso gida lafiya, ba wai isowarsu da wuri ba. At least ma zan samu isasshen lokaci na kammala aikin da nake kafin su iso. A yadda nake girki sai na ji kwaɗayin fara content a kicin ɗin. Ni Ziyada da karambani, yaushe yaushe aka gama dragging ɗina wai na yi auren jari. Idan aka ga sati 2 da aure na fara food content a sabon kicin ai sai su samu abin gulma. Zan koma food content amma ba yanzu ba. Akwai buɗe gidan girki a gabana and most importantly akwai kula da mijina. Idan muka gama honeymoon sannan restaurant ya fara tafiya normal, sai na fara content a gida ina sakawa a pages ɗina. Da wannan tunanin na ci gaba da aiki. Ƙarfe 12 na rana ina wanke-wanke saboda na gama duk abin da zan yi. Sai na ji ƙaran doorbell. Da sauri na goge hannuna da kitchen towel na yi hanyar falo. Ƙila Jalal ne ya zo, duk da ban ji ƙaran shigowar mota gidan ba. Idan ba shi ba ne ma ba zai wuce Hassana mai aikin Hajiya ba. Na buɗe ƙofar da tunanin ɗayan biyun zan gani, amma sai na ga saɓanin haka. Na taɓa ganin ta sau ɗaya.
Wata rana da na je yi wa Hajiya girki kafin ma na san zan auri Jalal. Sannan na je Instagram ɗinta na yi gulma. Kar ku tambaye ni me ya kai ni bibiyar kishi a Instagram. Na san kuma za ku iya yin hakan. Amma fa ban bar page ɗinta da daɗin rai ba, don wuni ne a ranar ina ta jin haushinta da ma Jalal ɗin. Abu kaɗan sai na fara comparing curves ɗinta da nawa. Duk da ma nawa ya fi nata fitowa, and boobs ɗinta manya ne ba laifi. Kun san Spanish da Mexicans su ma babu laifi, akwai su da diri mai kyau. To ita ma matar ta ɗauko ɓangaren mahaifiyarta da aka ce asalinta 'yar Spain ce. Sai da na ga hotunan ma na fahimci dalilin da ya sa Jalal ya yi wa boobs ɗina shan hauka ranar. Ashe su ya fi so tun daga baturiyarsa ma tana da su babu laifi. Cassandra ce a gabana. Cassandra matar Jalal. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode,